Shugabannin duniya na ci gaba da mayar da martani tun bayan sanar da naɗin Mojtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addini na ƙasar Iran, bayan rasuwar kisan mahaifinsa, tsohon jagoran ƙasar Iran Ali Khamenei. Ƙasashe daban-daban sun nuna ra'ayoyi mabambanta kan wannan mataki, inda wasu suka soki naɗin Mojtaba Ali Khamenei, wasu kuma suka taya shi murna tare da kira da a kiyaye zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. To bari mu fara da jin ra'ayin Amurka. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana rashin jin daɗinsa kan naɗin sabon jagoran addini na Iran Mojtaba Ali Khamenei. Ya ce Amurka ba ta gamsu da wannan zaɓi ba, domin yana nuna cewa Iran za ta ci gaba da manufofinta masu tsauri a yankin Gabas ta Tsakiya. Trump ya kuma yi gargaɗin cewa Amurka za ta ci gaba da matsa lamba kan Iran idan sabuwar gwamnatin ta ɗauki matakan da za su iya barazana ga tsaron duniya ko kuma su ƙara rikice-rikice a Gabas ta Tsakiya. Ya ƙara da cewa sauyin shugabancin ba zai canja matsayin Amurka kan Iran ba, kuma Washington za ta ci gaba da sa ido kan duk wani sabon ci gaba. Shi ko Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa ya yi, naɗin Mojtaba Khamenei bai sauya damuwar tsaron da Isra'ila ke da ita game da Iran ba. Netanyahu ya jaddada cewa Isra'ila za ta ci gaba da ɗaukar duk matakan da take ganin sun dace domin kare kanta daga duk wata barazana da take ganin ta fito daga Iran ko ƙungiyoyin da take goyon baya a yankin. A nasa ɓangaren, shugaban ƙasar Rasha Putin ya taya sabon jagoran Iran murna, ya kuma jaddada cewa Moscow na son ci gaba da ƙarfafa dangantaka da Tehran a fannoni daban-daban, ciki har da siyasa, tattalin arziki da tsaro. Putin ya kuma yi kira ga ƙasashen duniya da su nuna haƙuri tare da gujewa duk wani mataki da zai iya ƙara tsananta rikici a Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin China ƙarƙashin shugabancin Xi Jinping ta ce zaɓen sabon jagoran Iran lamari ne na cikin gida na al'ummar Iran. Beijing ta kuma yi kira da a ba da fifiko ga tattaunawa da kwanciyar hankali domin kaucewa ƙarin tashin hankali a yankin. Shi ko shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya bayyana cikakken goyon bayansa ga sabon jagoran Iran. Gwamnatinsa ta ce naɗin Mojtaba Khamenei halastaccen mataki ne na Iran, tare da sukar matsin lambar da ƙasashen yamma ke yi wa Tehran. Firaministan Iraki Muhammad Shia al-Sudani ya taya Mojtaba Khamenei murna, yana cewa yana mai fatan sabon jagorancin zai taimaka wajen shawo kan ƙalubalen yankin. Ya kuma jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin ƙasashen maƙwabta domin samar da zaman lafiya da ci gaba. Shi ma Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif shi ma ya taya Iran murna, yana mai cewa Iran muhimmiyar abokiyar hulɗa ce ga Pakistan. Gwamnatinsa ta ce tana fatan dangantakar siyasa, tattalin arziki da al'adu tsakanin ƙasashe biyu za ta ƙara ƙarfi. Sai dai Sarkin Oman Sultan Haitham bin Tariq ya yi kira ga diflomasiyya da zaman lafiya. Ya ce sauyin shugabanci cikin lumana a Iran yana iya buɗe sabbin damar tattaunawa da rage tashin hankali a yankin. Shugaban Tajikistan Emomali Rahmon ya taya Mojtaba Khamenei murna tare da nuna fatar cewa dangantakar ƙasashe biyu za ta ƙara bunƙasa. Ya ce alaƙar tarihi da al'adu tsakanin Iran da Tajikistan na iya zama ginshiƙi wajen ƙara haɗin gwiwa a fannoni kamar kasuwanci da tsaro. Wannan martani da shugabannin duniya suka yi kan sabon jagoran Iran ya nuna yadda siyasar duniya ke cike da rarrabuwar ra'ayi. Yayin da wasu ƙasashen yamma suka nuna damuwa, wasu ƙasashen kuma sun taya Iran murna tare da kira da a kiyaye zaman lafiya. Masana na ganin yadda Iran za ta tafiyar da sabuwar gwamnati zai yi tasiri sosai ga dangantakarta da ƙasashen duniya da kuma tsaron yankin Gabas ta Tsakiya a nan gaba. ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.